Hello? Ka ce bai zo ba? Wai da gaske kake, Alhaji Maniru? Bai kawo maka kuɗin ba, bai kawo passport ba? To yaron nan. Ha. To me da kuɗin kuma me da passport ɗin, ina ya kai shi? Yanzu an rufe visa, ba za a samu visa ba? Shikenan yayi wa kansa kenan, ba zai je Saudiya ba? Wallahi na ɗauki kuɗin nan na bashi. Na ce zai, har nake cewa tiket ɗin amma ya yi tsada. Shikenan, shikenan. Shikenan, sai mun yi magana.
Me ya faru, Alhaji? Waye ne?
Ya wuce ɗanki? A gabanki dai na ɗauki maƙudan kuɗi na bashi domin mu yi wannan tafiyar umara tare da shi. Ya ce da ni shi first class zai hau, menene menene, business class ɗin nan yana haɗuwa da wasu mutanen da baya so ya haɗu da su. First class na biya mishi.
To yanzu me ya faru?
Bai kai ba. Passport ɗin ma bai kai ba. Yanzu Alhaji Maniru ne yake gaya min. Babu shi ba tafiya umara. Tambayar me da kuɗin?
Yanzu
Ina kuma passport ɗin nasa? Yau zo nan ke. Ina yayanki?
Daddy yana ta yana soyayya.
Soyayya? Da wa yake soyayya?
Daddy, shiryar aikin gidan nan mana da ka hana shi. Ai Daddy, yadda ka san tip da taya, kullum suna tare duk da ka hana shi.
Aiki. Bai rabu da ita ba?
To wai ke waye tambaye ki? Abin da aka tambaye ki daban, abin da kike bada amsa daban.
Da Allah kin ga da Allah. Duk ke kike ɗorewa yaron nan gindi. Gashi nan sai abin da ya ga dama ya a gidan nan. Na ce kada, na ce kada, na ce kar ya ƙara soyayya da yarinyar nan, kar ya ƙara kula yarinyar nan. Amma in dai magana ba ta bakin ki ta fita ba, yaron nan ba zai ba. Gaba ɗaya kin sangarta shi, ya koma yadda kika san wani sosoroto.
Yanzu tsakani da Allah, dan yayi soyayya da Hauwa shine laifi?
Laifi ne.
Menene laifi?
Laifi ne.
A tuhume shi akan laifin da ya aikata, amma ba magana.
Na ce laifi ne tunda na ce ba na so. Bai ba ni na haife shi ba ne, ba na so, a ƙyale mana. Ni zan ce. Kinga, kira mun shi kice yanzu zai zo. Yanzu yanzu yanzu. Haba dan Allah dan Allah.
To yanzu wannan abin da ya ai ba laifi ba ne. Bata cancanta ke mai soyayya da ke mata ce ita ma.
Ni na hana, na datse, na sa almakashi, na datse, na ce ka a sake yi. Dan me yasa zaki dinga cewa da yaron nan ko menene yayi?
Ni ban ce yayi ba wallahi. Ban ce yayi ba. Alaikum salam.
Kai, ba na hana ka kula ai aikin nan ba ne? Wai kai wani irin taurin kashi ne da kai ne? Me yasa idan ni magana ba za ka ji ba ne ne? Ba ka jin magana ne, ba ka jin abin da nake ce da kai ne akan wannan yarinya ya aiki? Wai sa'a ka ce? Wai ba ka neman albarka ne? In fito in ce da kai ka daina abu amma sai ka yi saboda ka ne? Saboda ka raina ni?
Umar, baka kyauta abin da kai ba. Ina ka kai kuɗin da aka ce ka je ka biya kuɗin umara? Ina ka kai kuɗin?
Ba na amsa. Alhaji Maniru na gama magana da shi yanzu. Visa an rufe ta yau, ba za ka samu ba. Ashe kuɗin da na baka kace first class za ka hau. Da passport duk ba ka kai masa ba. Na kuɗin da na baka.
Daddy, kai haƙuri.
Ba zan haƙura ba. Ko ƙanin ubanka ne haƙurin?
Maman, kuɗin kaka sa wannan na sayo gida da su.
What? Suwa ka saya wa gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ai ba kuɗinka ba ne ba ko? Kuɗina ne ko? To ya za in samu kuɗina? Duk yadda za ka yi ka fito min da kuɗina, ka fito min da kuɗina. Idan kuma ka ki ko zan sa kafar gwando ɗaya da kai yanzu yanzu a cikin gidan nan. Ba dai ita ke ɗaure ma gindi ba? Za mu gani da ni da kai ko da kai da ita.
Allah ya baka haƙuri.
To na ma yanke.
Ko ka fito min da kuɗi na, ko kuma ka fita ka tattara kayanka ka bar min gidana. Na kore ka.
Ya bar maka gida?
Eh, ko gidanki ne?
Ya bar maka gida?
Kwarai da gaske. Ko gidanki ne?
Saboda magana kuɗin nan ya bar ma gida?
Eh, na ce ko gidanki ne?
Ba gidana ba ne ba, amma Umar ba shi da gidan da ya wuce wannan gidan, kuma ba shi da inda zai je illa nan gidan.
To ni ko ne nake da dukiyar da nake da gidan, na ce fita ya bar min gida. Kar ka sake ka dawo gidan nan idan baka taho min da kuɗin ba.
Laifi ne ya maka. Umar babu inda zai je, idan kuma Umar zai sa kafa ya fita, ni ma zan fita in bi shi.
Shikenan, fakat daɗi kan daɗi.
To,
Sai ki tattara da ke da shi duk ku fice ku bar min gida.
Yayi.
An ga wata tsiya ce da kin bar gida.
Yayi.
Hana wani wata tattalin ina zaki bar gida.
Ba komai. Ba komai, yayi. Amma laifi akan kuɗin da bai taka kara karya baka ce ya fita ya bar ma gida.
In kika zauna a gidan, wannan ke min a gidan.
Daddy. Daddy, ka yi haƙuri.
Ki da Allah, munafukar banza, munafuka ba zai yi haƙuri, kai ya haƙurin mana. Ba ke ce munafuka mai ziga shi ba, je ki ƙarasa ziga shi. Zai ki ƙarasa ziga shi ya so ku ku zauna a gidan. Sai me? Ba inda zai je Umar. Dan ya ci wannan kuɗin ba inda zai je. In ba zai iya haƙuri da shi bai jira duk ran da ya samu ya bashi kuɗin.
Mama, ki haƙuri.
Umar, ka daina yin abin da ransa zai ɓaci. Ka fi kowa sanin halin babanka, abu kan abin da bai kai ya kawo ba zai ɗauki zuciya da fushi. Kuma a duk inda ya same ka zai maka wannan bambamin faɗan. Saboda me zaka ringa ɗaukan masa kuɗi idan kana buƙatar kai alheri ko ka kyautata wani? Tunda shi baya so, kuɗinsa ba na alheri ba ne ba, ba zai kyautata mutane ba, kai ka yi da naka. Shi ba zai gane ka da haka ba, ba zai fuskance ka da haka ba. Da haka abin da nake so da kai, ka yi masa biyayya yanda ya kamata tunda mahaifinka ne. Kar ka ce za ka dinga ɗaukan kuɗinsa kana amfani da shi, ka ji ko? In kana da kuɗinka kai amfani da shi. Ni ba na son tashin hankali. A'a.